Garin da ka je, kafin ka ji yabo sai ka ji tuhuma. Wani ya ce ka ce mishi kaza, amma ya ji a wani kaset ka ce kaza. A an sa wa wani wani kaset, ƙarshen shi an ji ka ce kaza, ƙarshen wani kuma ka ce kaza. Saboda haka Abdullahi Gwandu yake cewa ana ƙirƙiro wa mutane dokoki ne da gwargwadon yadda suke canzawa. Zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Waɗannan su ne jama'a. Don haka, don Allah, malamin nan, kamar yadda na ce, yanzu yana marhala ta kusa da ƙarshe ne. Marhala farko ita ce a buga mai waya, a yi text. Da aka tunzura shi shine ya rufe layin, yanzu sai dai a yi text. To marhalar ƙarshe ita ce me? Sai ya rufe, sai ya daina amsa wayar. Yanzu malamin mu a Sheikh Muhammad Ali Adam, jama'a, a gabana ya narka GSM da ƙasa, ya ce har abada ba zai sake amfani da ita ba. Ba amfani da GSM yanzu, landline kawai muke buga mishi. Landline din kuma mu kaɗai muka san lokacin da za mu buga mu same shi. Me yasa? Halin ɗalibanmu. Amma malaman bidi'a ba su da wannan matsalar game da ɗalibansu. Ɗaliban bidi'a ba su haka. Me yasa ɗaliban sunna ba za su ji tsoron Allah ba? Da haka ina fatan wannan saƙon ba shi muka tsaya za mu yi wa'azi a kai ba, amma na tsaya na saki jiki na yi magana ne domin kasa da ɗauka, kuma muna so a yaɗa waɗannan kasusuwan, wannan saƙon ma ya tafi. Kai da mai yiwa ka taɓa samun matsala, kasancewa wannan na daga cikin dalilan matsalar. Ko kuma mutum ya ɗauki lambar waya ya ba ƙanwashi, ƙanwashi na tashi sai ta ce za ta yi Malam Albani waya, za ta yi Malam Ja'far waya, za ta yi Malam Muhammad bin Usman waya, za ta yi wane waya. Tana bugawa shikenan, kwana biyu sai ta ce malam yana son ta, malam ya ce zai aure ta. Ita tana faɗin wannan magana ne tana nema wa kanta daraja da mukami. Ta ce ai ma ina da wayar shi, ku gani. A daidai lokacin nan bata san cewa tana zuban mai da mutunci kai tsaye ko a kaikaice ba. To duk waɗannan fitintunin kaɗai sun faru ne ta hanyoyin al'ummarmu da muke cewa wai ɗalibai ko ustazai. Allah Maɗaukakin sarki ya gyara halinsu. Muqaddimatul kitab, a shimfiɗar wannan littafi, ku ɗan ƙara mana fankan nan. A shimfiɗar wannan littafi, mai littafin bayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa ba'du, wato bayan ya yi bismillahir rahmanir rahim, ya ce muqaddimatul kitab, sai ya ce, saurara da jama'a ku, ya ce falamma kanat mas'alatul hukmi bi ghairi ma anzalallah min ashaddil masail ishkalan ala tullabil ilmi. Yayin da ya zama matsala dangane da hukunci da wani abu wanda ba Allah ne ya saukar ba tana daga cikin matsalolin da take da yawan rikici ga ɗaliban ilimi. Hatta innahu lam yaslam min al-khata'i fiha ba'd al-fudala. Saka a samu wanda ya sani mana malam. Dawo kai kawai malam. Sakamakon hayaniya da ɗalibai suka haifar a cikin wannan matsalar jama'a, har ya zama su ɗaliban ilimin sun saka wasu manya-manyan malamai cikin rigingimu wannan matsala. Faqad ijtahadtu mastata'tu fi ikhraji hadha alkitab. Shine sai ne iyakar ƙwazo na wajen ainihin fitar da wannan littafi, bayanan lil haqqi, domin yi bayani ga gaskiya, rajiyan min Allah tabaraka wa ta'ala an yanfa'a bihi, saboda ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar ta hanyar wannan littafi. Jama'a kun ji. To akwai wani abu wanda za mu zo mu tattauna shi. Wannan matsalar, galibin fatawar da malamai ke bayarwa ba ta dace da yadda ɗaliban suke son ta ba. Sakamakon haka dukkan malamin da ya ba da fatawa a kanta, kawai kai tsaye sai su ce malamin gwamnati ne, yana neman kusanci ne zuwa ga mai mulki. Wannan maganar jama'a, a Makka na fara jin wani yaro mara kunya, yanzu yana na ya naɗa kanshi malami, bai wuce shekara 25 ba, sai ce wai Bin Baz malamin gwamnati ne. Na ce Allah wadarai da wannan kalmar. Kamar yadda a nan Najeriya yanzu na fara jin wasu fitsararru wai Abubakar Gumi malamin gwamnati ne. Ita kanta gwamnati ta san Gumi ba malaminta ba ne, ita kanta tukuna, kafin wani mara kunya. Amma matsalar ita ce, malamai ne suke da ilimi, suke da tsoron Allah, suka goge, suka kware, suka san me ke kaiwa, me ke dawowa, me asali, me reshe, sai su ba da fatawa daidai da abin da in ranar kiyama Allah ya tambaye su za su yi jawabi. Shi kuma wawa ba haka yake so ba. Abin da yake so kawai a yi zafin kai, a yi ɗumin ƙirji, a yi kabbara, a watse, ko da ba za a iya aiki da wannan magana da aka faɗi ba.
Ko da ita maganar in an faɗe ta daga bayan an aikata ta za ta jawo wani jangon, shi ba abin da ya shafe shi, a dai faɗe ta a yadda shi yake tunaninta. Wannan sai ya haifar da musiba. Don haka jama'a, waɗannan malaman, Abubakar Gumi, Allah ya gafarta mishi, Bin Baz, Uthaymin, Albani, duk sai da matasan nan yanzu suka da suna zargin su cewa wai malaman gwamnati ne, wai fatoyinsu da suke bayarwa kawai suna bayar da fatoyi ne na son zuciya. Ina fata an gane. To anan shine sai malami yake cewa wa ushhidu Allah azza wa jalla ala annani lam aktub hadha qurbanan lil hukami. Yace ina kafa shaida da Allah, wato Allah ne shaida ta, akan cewa wannan littafi ban rubuta shi don neman kusanci zuwa ga masu mulki ba, wala difa'an anil ladhina yahkumuna bighairi ma anzala Allah, kuma ban rubuta wannan littafi don ya zama kariya ga waɗanda suke hukunci da wani abu wanda ba Allah ne ya saukar da shi ba. Allahu akbar. Ya ce walam atlub bihi rida ahadin, ban nemi yarda kowa da wannan littafi ba, ban rubuta shi don kowa ya yarda da ni ba. Bal la uridul jaza alaihi illa min Allah azza wa jalla, ba abin da nake nema kawai sai sakamako a wurin Allah. Thumma innani harastu ala al-ijaz alladhi alzamtuhu bihi nafsi. Sannan kuma wannan littafin duk abin da zan rubuta a taƙaice zan rubuta. La siyama wa qad da'ufat himamu tullab al-ilmi kathiran an al-qira'a, musamman ɗalibai yanzu sun zama ragage, in aka rubuta tuntume mai littafi ba su iya karanta, don haka a taƙaice zan yi. Illa man rahima rabbi wa qalilun mahu. Cikin ɗalibai masu daurewa su yi karatu sosai sai 'yan kaɗan waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ji tausayinsu. Jama'a, kun ji muƙaddimar wannan littafin. To tsallaka a cikin wannan littafin ka buɗe shafi na 9. Sannan wannan littafin da nake karanta jama'a, littafi ne a hannuna, ba photostat ba, ba intanet na kwafo shi ba. Littafi ne wanda maɗaba'a ce ta ɗaba'anta shi da sunanta da adireshi da duk abubuwan da ake buƙata gaba ɗaya, babu abin da ainihin wato ba rubuta a jikin wannan littafi ba. Don haka kana da ikon ko daga nesa, ko nan da shekara 10, ko nan da shekara nawa in Allah ya raya mu, za ka iya in ka ji wannan ainihin ka kiyaye sunan littafin keke da keke, don ka kai mana shirman da wasu ustazai suke yi. Ka zo ka ce littafin nan da na ji kana karanta a wani kaset, wani littafi? Wallahi wani littafi ne dai lallai yana da muhimmanci, ya yi bayani sosai. Wani littafi? A ni ma dai ban riƙe ba, don Allah ina son photocopy littafin. Ai baka faɗa ba, littafan da muke da su ba mu san iyakarsu ba. Da haka sai ka kiyaye wannan da kyau, don haka komai sai mu ambace shi. To a shafi na 9 malam ya ce almabahasul awwal qawaidu la budda min ma'rifatiha. Ga wasu ƙa'idoji waɗanda dole ne kafin a fara wannan magana dole a san su. Wahiyar sittu qawa'id, ƙa'idoji ne guda 6. Alƙa'idatul ula, ƙa'idar farko, alhukumu bima anzalallahu fardu ainin ala kulli muslimin. Aiki da dokar da Allah ya saukar farilla ce ta dole akan kowane musulmi. Wata tadammanu sittata usulin. Wannan ainihin maganar ita kuma tana da rassa guda 6. Amma dai ita maganar kun ji ta jama'a. Karka taɓa ɗauka cewa aiki da dokar Allah wai akan shugaban ƙasa take wajibi kadai, wai akan alƙali, wai akan sarki, wai akan hakimi. A'a, abu ne wanda yake akan kowa, kowa da gwargwadon yadda yake dole ne. Al'aslu thani, reshe na farko daga cikin rassan da waccan magana ta wanda shi ma tushe ne mai zaman kanshi, wujubul hukumi bi shar'illahi tabaraka wa ta'ala. Aiki da shari'ar Allah wajibi ne. Qala ta'ala, Allah ya ce wa nihkum bainahum bima anzalallah, kai hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar. Wala tattabi ahwa'ahum, kakkabi son zuciyarsu. Wahdharhum, kuma kai taka tsantsan da su, an yaftunuka an ba'd ma anzalallahu ilaika, dan kasu raba ka da wani abu daga cikin abubuwan da Allah ya saukar maka. Ka faɗa musu wannan dokar kuma kai taka tsantsan. Fa in tawallau, idan suka ba da baya suka ƙi jin maganar ka ko suka ƙi aiki da ita, fa'alam, ka sani, annama yuridu Allahu An yusibahum bi ba'd dhunubihim. Allah ya so ne ya kama su da wasu laifuffuka nasu kawai, shi yasa Allah ya hana su yadda da gaskiya da kuma bin gaskiya. Wa inna kathiran minan nasi lafasiquna. Mafi yawancin mutane 'yan banza ne. Allah maɗaukakin sarki ya faɗi haka da kanshi, ya ce mafi yawancin mutane 'yan banza ne.